Wannan bidiyon da kuke gani bidiyon mujahideen ne na ƙasan Yemen wanda suke taya ƙasan Iran murnan nasara akan ƙasan Yahudawa. A yau suka fito, ‘ya'yansu da ƙwarƙwatansu suka fito gaba ɗaya akan titi suna nuna farin cikinsu da nasarar da ƙasan Iran ta samu. Na sha gaya muku cewa ƙasan Yemen su mutane ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu. Mutane ne masu amana, masu daraja. Manzon Allah ya yi magana a kansu saboda kamar a tarihi ya nuna cewa maman Manzon Allah ma ta fito daga ƙasan Yemen ne. So mutane ne mujahidun, 'yan jihad ne, mujahidun, ana kiransu mujahidun, ba sa tsoro kuma ba sa tsoron yaƙi. Kuma na sha gaya muku suna taimakon ƙasan Palestine da ƙasan Iran. Ko a wannan faɗan da aka yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Yahudawa Israel, sun taimake su da makami masu linzami sun harba ƙasan Yahudawa. To su ne ƙasa na kusan biyu da suka taya ƙasan Iran murnan cin nasara akan ƙasan Israel. Ƙasar Lebanon sun yi, shugaban Hezbollah na ƙasar Lebanon ya yi jiya, wanda ya fusata shugaban ƙasan Israel Benjamin Netanyahu, ran shi ya ɓaci da ya ce yana taya ƙasan Iran murnan nasara da suka samu a ƙasan Israel. Bai gama faɗin wannan maganan ba, da yamma kawai Benjamin Netanyahu ya gaya sojojin su yi maza maza su kai hari a kudancin ƙasar Lebanon. Aka kai mummunan hari da jirgin yaƙi, aka kai musu hari wai saboda ya ce ƙasan Iran sun yi nasara a kansu. Tabbas wannan ya nuna cewa sun yi nasara a kansu. Na ji ra'ayin manya-manyan 'yan siyasa a ƙasan Amerika a yau, na saurari ra'ayinsu a gidan Al Jazeera da kuma manya-manyan gidan rediyon ƙasan Israel na saurara. Akwai wani babban ɗan siyasa a Amerika ya yi jawabi ya ce a maganan gaskiya Iran ta ba su tsoro tun zaman da aka fara yi da su akan maganan inganta makamashin nukiliya, sun zo da izza ba tare da tsoro ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ya ce Iran ta ci nasara a kan Israel. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma suka nemi tsagaita wuta. Ƙasan Israel ne ta nemi tsagaita wuta, ƙasan Iran ba ta nemi tsagaita wuta ba. Ƙasan Israel ne ta nemi tsagaita wuta saboda an mata mummunan illa wanda ba taɓa samu a rayuwanta ba. An rusa mata Mossad Intelligence, waton cibiyan bayanan sirri na ƙasansu, an lalata sa, an lalata cibiyan inganta ƙere-ƙeren da ake yi na kimiyya da fasaha, an rusa shi. Barikin sojoji duk an musu illa, an musu illan da ba su taɓa yi ba. Maza maza Amerika ta shigo wannan faɗan saboda ta taimaki ƙasan Yahudawa saboda kar a ci su da yaƙi ya bayyana, amma a zahiri an ci su da yaƙi, an ci su da yaƙi. Shi ya sa ma Amerika ta shigo. To kamar yadda na gaya muku cewa yau shugaban ƙasan Amerika Donald Trump ya fusata sosai dangane da jawabin da Supreme Leader na ƙasan Iran, wato shugaban malamai wanda yake naɗawa kuma yake cirewa, ana kiran shi Ayatollah Ali Khamenei, ya yi jawabi a jiya cewa yana taya 'yan ƙasa da jajircewa da nuna goyon bayan da suka musu kuma da nasarar da suka samu akan Yahudawa. So wannan babban nasara ne gare su. Sannan kuma harin da suka kai sansanin sojojin ƙasan Amerika da ke Qatar, Bahrain, Kuwait da sauran wurare da Iraq, wannan cin fiska ne wa Amerika, kamar yadda ya ce is a big slap wa Amerika, a turanci cin fiska. Wannan ya fusata Donald Trump, ya yi wani jawabi yau ya ce wannan wawanci ne da shirme. Ya zo magana daga malamin addini wanda yake ji da kansa shi malamin addini ne. Ya ce instead of ya yi mishi godiya akan ya kare shi daga kashe shi da aka yi niyan yi, wanda ƙasan Israel suka yi niyan kashe shi, suka yi niyan assassinating nashi, waton kashe shi, amma sai Donald Trump ya ƙi yarda cewa kar a kashe shi. Ya ce Mutum ne mara godiya, bai min godiya taimakon da na yi na ce kar a kashe shi ba, amma gaya min magana ya yi mara daɗi. To yana tabbatar masa da cewa idan ƙasan Iran ta kuskura ta ci gaba da inganta makamashin nukiliyanta na cibiyan Fordo, Natanz da Isfahan, to tabbas za su rusa ƙasan Iran, kamar yadda ya yi jawabi ya ce za su rusa ƙasan Iran, za su rusa, za su yi laga-laga da ƙasan Iran. Kamar yadda ya isar da saƙo kuma ya ce sati mai zuwa za su zauna da ƙasan Iran akan daman ya yi niyan ɗauke takunkumin da yake wa ƙasan Iran, ya zama na ƙasan Iran takunkumin da ya sa mata ba ta yi saida da siya, za ta saida ba daga Turai ba, za ta saida abubuwa daga Turai ba, ko mai nata ko wasu abubuwan da take ƙerawa, babu wani ƙasashen da za su siya, sai dai China ne za su yi ciniki da China ko Rasha da Pakistan da sauran ƙasashe. To dama ya ce ya yi niyan cire wannan takunkumin da ya sa musu, zai ba su takunkumi wanda za su je su siya abu duk inda suke so, za su saida duk inda suke so. Amma tun da ya ji shugaban malamai ya faɗi wannan maganar mara daɗi wanda bai mishi daɗi ba, to za su ci gaba da zama cikin takunkumi. Sannan kuma daga yanzu a kowane lokaci za su iya kai wa ƙasan Iran da zaran sun ji labarin cewa sun ci gaba da ƙera makamin nukiliya. To a bisani kuma shi ministan yaɗa labarai na ƙasan Iran ya yi magana cewa a yanzu ba wani zaunawa da za su yi da ƙasan Amerika bayan ƙasan Amerika ta ci amanansu, ba wani zaman da za su yi da shi. Kuma su sun fita daga ƙungiyar International Atomic Energy Agency, wato ƙungiyar da suke regulating ɗin makamashin nukiliya, wanda za su duba yanayin yadda kuke ƙera makamin nukiliya da kuma yadda za su ba ku umarni ga yadda ya kamata ku yi. Sun ce sun fita daga wannan ƙungiyar, sun gane cewa ƙungiyar sun zo sun samu bayanan sirri daga ƙasansu sun ba wa Amerika, don haka ba su yarda da wannan ƙungiyar ba, wannan ƙungiyar ba su yarda da ita ba. Kamar yadda na gaya muku, wannan abun ya fusata Donald Trump ne ba don komai ba saboda abubuwan da ya ga Iran ta yi wa Israel. Na sha gaya muku na ce ƙasan Iran ta yi fata-fata, inda za ku ga hotuna da inda aka rusa da kuma mutanen da aka kashe musu, to tabbas za ku ce an yi nasara, an yi mummunan nasara a kan Yahudawa, wanda ya tada musu hankali, hankalinsu ya tashi. Na ce muku faɗan nan bai tsaya ba, saboda na karanta a fejin ƙasan Iran sun yi bayanin cewa zai iya yiwuwa a ci gaba da faɗan nan wani sati. Sun ce zai iya yiwuwa a ci gaba da faɗan nan wani sati, saboda kamar yadda wani political analyst, wato mai ba da wani shawara, mai ba da shawara na ƙasan, political analyst na ƙasan Amerika ya ce faɗan daman ba wai ya tsaya ba ne, ya tsaya ne kawai saboda an yi nasara a kan ƙasan Israel. So amma a yanda ya samu bayanan sirri ya nuna cewa ƙasan Israel makamai ne ya ƙare mata, makamai ne ya ƙare mata, kuma yawanci jiragenta na F-35 wanda ta siya guda tara, wanda Amerika ta taimake ta guda tara, an ƙasan Iran ta kaɗo guda huɗu. Sannan kuma yawancin makamai da take amfani da shi ya ƙare, kuma tattalin arzikinsu ya fara yin ƙasa saboda ƙasan Iran ta yi musu baja-baja, ta yi musu fata-fata, ta rushe duk wani muhimmin har cibiyar stock exchange, wato inda ake kasuwanci na ƙasa da ƙasa, sun rusa shi. So kasuwancinsu ya yi ƙasa, gidan mai, refinery inda ake ajiye matatan mai an rusa shi, wuta an rusa shi, Mossad intelligence an rusa shi, barikin soja an rusa shi. So an musu asara sosai. Sun je su nemi taimako ne daga ƙasar America a taimake su da makami, amma faɗan nan za su dawo da shi. Na sha gaya muku ya ce shugaban ƙasan, kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina in kuna neman videos makamancin haka. Shugaban ƙasan Israel ya ce tabbas ba za su yarda ƙasan Israel ko ta halin yaya ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba.
Sun ce duk lokacin da suka gano za su ringa yaƙansu da ƙarfinsu da kuma taimakon ƙasar Amerika, ba za su taɓa yadda su mallaki wannan makamin.